Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna taya al'ummar musulmi baki ɗaya zagayowar ranar da Maulati Saida Khadijatul Kubra ta yi wafati. To a taƙaice za mu gabatar da taƙaitaccen program akan wannan babbar musiba. Za a ɗan saurari taƙaitaccen tarihin yadda wannan waƙi'an ta faru a wannan tasha tamu mai albarka, wato UG Channel TV. Insha Allahu a sha sauraro lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahadar Sayyida Khadijatul Kubra. Da dama mutane sun ɗauka Sayyida Khadijatul Kubra wafati ta yi a gida kawai. Maganar gaskiya, ita shahida ce, ma'ana kashe ta akai. Ta yaya duniya za ta manta da shekarar Amul Huzn, shekara mafi muni a duniya, shekara ce da aka azabtar da annabin Allah da mutanensa ta hanyar killace su a wata unguwa mai suna Shi'ibi Abi Talib, tare da sa musu takunkumi, ba za a siya daga su ba, sannan su ma ba za su siya da kowa ba. A cikin wannan hali na ƙunci, sai da suka shafe kimanin kwanaki 1000, komai nasu ya ƙare, babu abinci, babu abin sha, sannan kuma babu magani. Har ta kai waɗansu suna cin ciyawa, waɗansu kuma suna shan bawalinsu saboda tsabar ƙishin ruwa. Yara suna ta koke-koke, suna ƙara, suna neman taimako, yayin da su kuma manya ƙarfinsu ya ƙare, ba su da abin da za su taimaka musu, sannan kuma ba su da komai, komai nasu ya ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku dubi Sayyida Khadijatul Kubra yashi cikin turɓaya, ba ta da komai, komai nata ya ƙare, ta sadaukar da komai ga muminai. Sai da ya zama na zanin jikinta ne kaɗai ya saura daga abin da ta mallaka. Sanin kowa ne, kafin wannan lokaci ta zarce kowa dukiya a mutanen Makka da kewaye, amma a ƙarshen rayuwar Sayyida Khadijatul Kubra komai nata ya ƙare, ba ta da ko sisi. Ba ta da ko sisi, ta rame, kamanninta duk sun sauya. Yunwa ta sa mata rashin lafiya mai ƙarfi ta yanda ko tashi ba ta iya yi. Yunwa ta sa mata cuta mai tsanani ta yanda ko tashi ba ta iya yi. Da ƙyar take iya buɗe idonta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dube ta yake cewa, ya Khadija, kin taimaka mana da duk abin da kika mallaka a lokacin da muke buƙata. Addinin Musulunci bai tabbata ba sai da dukiyarki. Amma yau gashi kina neman taimako, ba mu da abin da za mu taimaka miki. Babu asibiti barantana mu kai ki. Babu abinci barantana mu baki ki ci. Sannan kuma babu ruwan da za mu baki ki sha. Ya Khadija, ki yi sani cewa wannan jarabawa ce kuma tabbas kin cinye ta.
A lokacin Sayyida Khadija ta kasa haɗa ido da manzon Allah domin tana jin kunyarsa. Yau gashi yana neman taimako, ba ta da abin da za ta bashi. Babban tashin hankalin Sayyida Khadija, manzo ya buƙaci abu bai samu ba, sai ta roƙi Allah da ya ɗauki rayuwarta, domin ba za ta iya jure kallonsa a cikin yanayin da yake ciki ba. Bayan gama bankwanansu sai ta fashe da kuka. Sai Asma'u bintu Umais take cewa, ya Khadija, me yasa kike kuka alhalin zaki koma ga Ubangijin talikai, kuma wannan shine babban burinki? Sai ta ce, ba ina kukan barin duniya ba ne, ina tausayin ‘yata Fatima halin da za ta shiga. Gata ta kasance tana da ƙarancin shekaru. Burin kowace ‘ya mace ta yi aure a gaban mahaifiyarta. Sai Asma'u take cewa, na miki alƙawarin zan yi wa Fatima dukkan abin da uwa take yi wa ‘yarta. Sai hankalin Sayyida Khadija ya kwanta. Sai ta rufe idonta, sai Ubangiji ya ɗauki rayuwarta. Wa musibata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farkon jarabawa ga manzo. Sayyida Khadija ta wuce ta bar shi da Sayyida Zahra tana da mai ƙarancin shekaru. Ƙurashawa suka sa yara suka fara yi wa manzon Allah ihu, suna ce masa gauro. Suna masa izgili kala-kala. Tun daga nan sunnar tashe ta fara, wanda ake yin sa 10 ga Ramadan. Abin takaicin Hausawa sun mai da shi tamkar addini, alhalin cin zarafin manzo ne. Hattara ‘yan uwa, ya kamata a wayarwa da mutane kai su san cewa 10 ga Ramadan ranar juyayi ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaiki ad-dahira.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Assalamu alayki ya ummul mu'minin. Assalamu alayki ya zawjatu sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya ummu Fatimatu Zahra sayyidatu nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalil mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nasrati sayyidil anbiya wa nasrati mastada'at wa dafa'at anhu ada. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibra'il wa ballaga. Assalamu minallahi jalilin fani allaki bima aulaki Allahu min fadli. Wassalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah, a cikin dai wafatin Maulati Saida Khadijatul Kubra, wannan program ɗin da muke domin taya al'ummar musulmi baki ɗaya juyayi da wannan babbar musifa. Insha Allah za mu tafi ɓangaren 'yar uwa abokiyar aiki domin mu ji abin da za mu saurara ta janibinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tausayi, abin kokawa, abin jimami. Yau ga mahaifiya za ta tafi, za ta bar 'yarta mai ƙaramcin shekaru. Lokacin da Sayyida Khadija za ta yi wafati, ta kasance a tare da Manzon Allah lokacin da suke a tsananin yanayi, wanda Sayyida Khadija ta kasance tana kokawa, ita ba kukanta na cewa za ta haɗu da Ubangijinta ba ne za ta bar duniya, a'a, kukanta shine za ta tafi, za ta bar 'yarta Sayyida Zahra alaiha salam, tana da ƙarancin shekaru. Sanin kowa ne a yanzu kowace 'ya mace idan za ko sanin kowa ne kowace 'ya burin mahaifiyarta ne a ce ta ga aurenta, ta kai ta ɗakin mijinta, an yi aurenta a gabanta. Amma abin tausayi, abin kokawa, yau Sayyida Khadija za ta bar duniya, za ta bar 'yarta Sayyida Zahra da ƙarancin shekaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin tausayi, abin kokawa.
Wannan duba da wannan abun da 'yar uwa abokiyar aiki ta kawo shine, kowa ya san cewa ita 'ya mace ba za ta so a ce ta tafi ta bar 'yarta ba ba tare da ta kai ta ɗakinta ba. Ko ba komai ana cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, kuma ba bayan mahaifiya ba kowacce ce za ta tsaya ta yi wa, ba kowa ce za ta samu wacce za ta tsaya ta yi mata bayani ba akan ita rayuwar aure ɗin. A daidai wannan lokacin Maulati Saida Khadijatul Kubra hankalinta ya tashi sosai, ta shiga damuwa matsananciya. Ba wai kuma ta shiga damuwa ne domin za ta tafi za ta bar duniya ba. Bila Salima ita Saida Khadijatul Kubra ta ƙagara ta bar ita wannan duniyar ta tafi zuwa ga rahamar Allah. To amma ita halin da za ta tafi ta bar Sayyida Zahra da fiyayyen halitta take tunani. To a daidai lokacin akwai Binti Umaisi a kusa da ita, take ce mata, ya Kubra, na ɗauka miki alƙawari zan zama kamar uwa ga Sayyida Zahra a bayanki. Haka kuma a nan wurin Sayyida Khadijatul Kubra ta samu nutsuwa. Maulati Sayyida Khadijatul Kubra ta dubi manzon Allah ta ce ya yafe mata domin gazawan da ta yi, abin da ta yi ta kira da abin gazawa, duk da gudunmawar da ta bada, duk wani dukiyanta ta ƙare a wajen hidima, amma a haka tana jin kunyar manzon Allah ta gaza. To a hakan ta nemi afuwansa, ta nemi ya yafe mata. Sayyida Khadijatul Kubra ta rintse idanta. A lokacin ruwaya ya zo cewa ana karɓar rai mala'ika, an ce mala'ikan mutuwa shine ke karɓar rayuwar muminai haka. So amma ita Allah subhanahu wata'ala tsakaninsa shi da ita ya karɓi rayuwanta. Maulati Sayyida Khadijatul Kubra ta rufe idanta, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwanta. Abubuwan da suka biyo baya, akwai waƙi'a sosai waɗanda suka biyo bayan wafatin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra. Daga cikin waƙi'o'in shine fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga damuwa matsananciya. Daga cikin damuwar da ya shiga shine, na ɗaya, dama Sayyida Khadijatul Kubra ita ce kaɗai matarsa. In ya shiga gida ita zai gani, in ya je ya dawo wajenta zai je. A daidai wannan lokacin ya shiga gida ba ta nan. Ba ma wannan ne abin tausayi ba. Sayyida Zahra ƙaramar yarinya ce. Sai ta zo ta samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad ta ce masa, ya Abba, ina ummata? Ya Abba, ina ummata? A daidai lokacin Sayyida Zahra tana zubar da ƙwalla. Manzo Allah sai kalli Sayyida Zahra yana shi ma zubar da ƙwalla. Kowa ya san cewa duk mahaifi a ce ‘yar matanka ta rasu, ‘yarka ƙarama ta zo tana kuka tana ina ummanta, ina ummanta. Kowa ya san inda wannan tausayin yake. Ba ma iya nan ta ƙare ba, a daidai lokacin da suke cikin wannan yanayi na juyayi na wafatin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra, Qurayshawa su kuma lokacin kasuwar su ta buɗe, lokacin suna farin ciki suna murna da wafatin Maulati. Izgili suke yi wa manzon Allah. A daidai lokacin aka samo wannan sunnar, suna aka sa yara suka riƙe irin abin kaɗe-kaɗe, suna kaɗe-kaɗe, suna zuwa gidan manzon Allah suna gwauro gwauro, suna ire-iren wannan, suna a daga nan aka fara tashe. Mun kawo maganan da za ku duba za ku ga cewa farkon Ramadan ba za a fara yin tashe ba sai 10 ga watan Ramadan, ranar da Sayyida Khadijatul Kubra ta yi wafati. To a daidai lokacin za ka ga an sa yara su zo su yi suna kaɗe-kaɗe, suna wa manzon Allah ihu, suna wannan izgilin. To shi yasa muke kiran al'umma da su kiyaye su ƙauracewa wannan mummunan ɗabi'an da ake yi. Insha Allah kafin mu sallama da masu sauraro, akwai ɗan uwa abokin aiki, ba mu san ko zai ƙara yin tsokaci akan wannan rana ta juyayin wafatin Maulati Sayyida Khadijatul Kubra.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haƙiƙa ba za mu manta da wannan rana ba ta wafatin Sayyida Ummul Muminina Khadijatul Kubra, matar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ni ƙarin tsokaci da zan yi akan wannan abu da ya faru a wannan rana shine, Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya dubi Sayyida Khadija yana cewa, ya Sayyida Khadija, Allah subhanahu wata'ala yana gaishe ki. Sannan kuma ya ƙara da cewa, ma nafa'ani malu qattun illa malu Khadija. Ma'ana ba wata dukiya da ta amfana mun face dukiyan Sayyida Khadija. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, a nan za mu tsaya da wannan shirin. Ku ci gaba da kasancewa da UG Channel TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.